Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar. To a cikin shirin za ku ji cewa jami'an gwamnatin Georgia fiye da 100 sun fito fili suna kalubalantar matakin gwamnatinsu na janye aniyar shiga Tarayyar Turai. A Najeriya, 'yan majalisar dattawa daga yankin arewacin ƙasar na ci gaba da nuna adawa da ƙudurin dokar yin gyara kan tsarin haraji bayan majalisar ta yi masa karatu na biyu.
A cikin wannan batun dokan da aka kawo mana, akwai wani layin da ya ce duk kuɗin Najeriya za a tara shi waje ɗaya kafin a raba. Wannan ba mu yarda ba.
A jamhuriyar Nijar, abokan hulɗar wato hukumar kwastam ne suka koka akan jinkirin da motocin da ke ɗauke da kayayyaki suke fuskanta a shingen bincike.
Kwaya in ya shiga ko Lome ne ko Cotonou ne ko Ghana ne ko ina ne ko d'Ivoire ma ya shiga cikin, an san mine ne kuma an san darajar shi. Kenan wannan bai kamata ba mu bata lokaci bisa wannan bincike da bai kamata a yi shi ba.
Akwai kuma hirar da aka yi da mahaifiyar da aka sace wa 'ya'ya huɗu, ciki har da ɗan shekara 2 a Kaduna, amma yanzu ga Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
Jami'an gwamnatin Georgia fiye da 100 sun fito fili sun kalubalanci matakin gwamnatin su na janye aniyar shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. A cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa, jami'an diplomasiya da kuma ma'aikatan gwamnati sun ce matakin ya saɓa wa tsarin ciyar da ƙasar gaba. A ranar Alhamis jam'iyya mai mulkin Georgia ta sanar da cewa ba za ta farfado da muradin ƙasar na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai ba nan da shekaru 4 masu zuwa, bayan dakatar da shirin da aka yi.
It has already been announced that there will be another rally later tonight.
Wakiliyar BBC ta ce tuni dai aka sanar da cewa akwai wata zanga-zanga da za a yi cikin dare a yau. Masu adawa da matakin da na zargin jam'iyyar Georgian Dream da ƙoƙarin mayar da ƙasa a ƙarƙashin ikon Rasha. Majalisar Dokokin Birtaniya na muhawara akan wani ƙuduri da zai iya halasta taimakawa marasa lafiya da ke cikin tsanani wajen zaɓin tsakanin mutuwa da kuma ci gaba da rayuwa. Ƙudurin dokar zai baiwa mutanen da ke da sauran ƙasa da watanni 6 a rayuwarsu yanke hukunci akan ko suna so su kashe kansu.
This version of the law is going to be very, very restricted in the sense
Wakilin BBC ya ce wannan tanadin dokar zai zamo mai matuƙar wuyar aiwatarwa saboda dole ne sai an samu likitoci biyu da za su tabbatar da cewa mutum yana da sauran ƙasa da watanni biyu a rayuwarsa da kuma wato a rayuwarsa ta duniya. 'Yar majalisar da ke gabatar da ƙudurin mai neman a aiwatar da shi, Kim Leadbeater, ta ce burin nata wata hanya ce da ke neman baiwa mutane damar mutuwa a cikin mutunci. Wani jami'in rundunar sojin Siriya ya ce sun samu ƙarin dakaru a Aleppo, birni na biyu mafi girma a ƙasar inda ake gwabza faɗa. Kwanaki 2 kenan da mayaka masu ikirarin jihadi suka kutsa yankin. A yau Juma'a sun yi gudan wuta a kan wani ginin ɗakunan kwanan ɗaliban jami'a inda rahotanni ke cewa an kashe mutum biyu.
It comes as President Bashar al-Assad's allies, Iran and Hezbollah.
Wakiliyar BBC ta ce wannan na zuwa ne yayin da manyan ƙawayen shugaba Assad, Iran da Hezbollah, suka rage ƙarfin da suke da shi saboda hare-haren Isra'ila a kan Siriya. Wata ƙungiya mai bibiyar yadda yaƙin ke gudana ta ce yanzu haka mayaƙan ne ke da iko a fiye da ƙauyuka 50 a arewacin ƙasar. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Likitocin Falasɗinawa sun ce shugaban sashen bayar da kulawa ta musamman a wani asibitin Gaza ya mutu bayan wani harin roka da Isra'ila ta kai a kan asibitin. Hukumomi a asibitin Kamal Adwan sun ce Dr. Ahmed Alkaulad yana tafiya a kusa da ƙofar shiga asibitin a lokacin da harin rokar ya faɗa masa kuma nan take ya rasu. Fiye da wata 2 kenan dakarun Isra'ila suna kai hari a wannan yanki. Asibitin yana daga cikin 'yan tsiraru da suka rage a yankin, amma kuma yana fama da ƙarancin kayan aiki da kuma magunguna. Ana neman wasu gwamman mutane da suka nutse a ruwa yayin da jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kogin Neja arewa maso tsakiyar Najeriya. Jirgin ruwan ya kife ne a ɗauke da mutane fiye da 200, ciki har da mata da mata 'yan kasuwa da kuma manoma.
Rahotanni sun ce mutane takwas ne suka mutu yayin da wato masunta ke ci gaba da aikin ceto na ganin an kwaso waɗanda suka nutsan. A watan da ya gabata ma mutane fiye da 200 sun mutu a wani haɗarin jirgin ruwa a kogin Mowo Bajido da ke tsakiyar Najeriya. To a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a ƙasar Georgia, inda 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da feshin barkono da mesar ruwa domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka hau tituna bayan da gwamnatin ƙasar ta dakatar da yunkurin shiga Tarayyar Turai. Masu zanga-zangar jami'an tsaro sun yi fito na fito a birnin Tbilisi kuma sun ƙi barin guraren da suke zanga-zangar. Ga rahoton Annur Muhammad.
An kama masu zanga-zangar sama da 10 kuma an ga yadda 'yan sanda suke caskara su. 'Yan hamayyar ƙasar ta Jojiya sun ce jam'iyya mai mulki na taka rawar Rasha ne kuma tana hannun riga ko saba manufar shigar da ƙasar Tarayyar Turai a nan gaba. George Margvelashvili ya ce,
Well, I think that this is an unprecedented turn in Georgian history. Since we were independent 30 years
Ina ganin wannan wani sauyi ne da ba a taɓa gani ba a tarihin Georgia. Tun da muka sami 'yancin kai shekara 30 da ta wuce, a bayyane take mu masu ra'ayin ƙasashen yamma ne. A fili take cewa mu masu goyon bayan NATO ne, kuma a zahiri masu ra'ayin Turai, kuma wannan yana haɗa kan duk gwamnatin da ta kasance a kan gado, ko da wani irin saɓani ko bambanci suke da shi akan wasu batutuwa. Kuma al'ummar Georgia kashi 85 cikin 100 sun karkata ga ra'ayin ƙasashen yamma. To amma akan wannan batun muna ganin wani shiri tsararre, zan ce wanda gungun wasu mutane da ke riƙe da akalar mulki a Tbilisi da Kremlin da suke son gaggauta karkatar da Georgia ga da'irar Rasha.
Bring Georgia as fast as this is possible to Russian orbit.
Shugabar ƙasar ta Georgia mai ra'ayin Tarayyar Turai, Salome Zurabishvili, ta ce manufar jam'iyyar Dream ta ƙasar na daga cikin wani babban shiri na karkatar da Georgia kusa da Rasha maimakon Turai.
თუ დაესვა წერტილი უფრო სწორედ იმ
Yau ta kasance wata rana da aka cimma wani gagarumin matsayi ko kuma an kammala juyin mulkin tsarin mulki da ake ta kullawa tsawon makonni ko kuma watanni. A yau, abin da aka fara tun watanni da suka gabata da ke jagorantar mu daga Turai zuwa Rasha ya zo ƙarshe. Ga waɗanda har yanzu suke da wani shakku, suke tunanin ƙila akwai wani bayani na daban, to fa an kawar da wannan shakku yau.
შეიძლება მაინც სხვა ახსნა არის. ყველა ეს ეჭვი გაიფანტა დღეს.
Dangantaka tsakanin Tarayyar Turai da gwamnatin ƙasar ta Georgia ta taɓarɓare ne lokacin da jam'iyyar Dream ta ƙasar ta bullo da wasu tsauraran dokoki irin na Rasha kafin zaɓen ƙasar da aka yi a watan Oktoba, wanda da dama ke zargin an tafka magudi a cikinsa.
Rahoton Annur Muhammad kenan. To a Najeriya ana neman wasu gwamman mutane da suka nutse a ruwa yayin da jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kogin Niger da ke jihar Niger, arewa maso tsakiyar ƙasar. Jirgin ruwan ya kife ne ɗauke da mutane fiye da 200, ciki har da mata 'yan kasuwa da manoma. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Rahotannin farko na nuna cewa jirgin ruwan ya kife ne da dukkan fasinjojin da ke ciki, inda ya zuwa yanzu aka ceto mutane fiye da 10, yayin da kuma aka gano wasu gawarwakin. Shugaban karamar hukumar Kacha, Ɗanlami Abdullahi, ya yi ƙarin bayani kan faruwar lamarin.
'Yan asalin Kacha da suke ciki sun je ne nomar yankan shinkafa, irin aikin kwadago haka. Sun saba suna zuwa, suka je suka aikin leburanci, ana ɗan kwana 2 sai su dawo. To suna kan hanyar dawa ne daga can sai zamanto cewa a cikin mutum 14 daga wata ƙauye da ke Kacha ana ce masa Ekuki. To mutum an samu an rescue ɗin mutum 13, ɗaya ne aka rasa ransa, to wanda ake kan neman gawan yanzu haka.
Shugaban karamar hukumar na Kacha, Ɗanlami Abdullahi, ya kuma ce ana ci gaba da aikin ceto domin gano sauran fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan. Rahotanni na nuna cewa a cikin fasinjojin babu wanda ya sanya rigar kariya daga nutsewa, wanda hakan ya sanadiyyar karuwar adadin waɗanda suka jikkata. Sai dai zuwa yanzu ba a gano musabbabin haɗarin ba. Wannan na zuwa ne kusan watanni 2 bayan wani haɗarin jirgin ruwa da ke ɗauke da fasinjoji aƙalla 300 a Bajibo da ke ƙaramar hukumar Mokwa a jihar ta Neja, wanda ya sanadiyyar mutuwar gwamman mutane.
Ko a makon da ya gabata ma mutane biyar ne suka mutu yayin da wasu suka jikkata a ƙaramar hukumar Kudancin Warri da ke jihar Delta bayan jiragen ruwa biyu ɗauke da fasinjoji da ke dawowa daga jana'iza sun yi taho-mu-gama. Haɗarin jirgin ruwa dai na ci gaba da zama babbar matsala a Najeriya, inda ɗaruruwan mutane ke rasa rayukansu duk shekara. Sai dai hukumomi a ƙasar na ci gaba da jan hankali kan ɗaukan fasinjoji a jiragen ninkin adadin da ya kamata a ɗauka, wata matsala da ta fi janyo haɗarin. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda 'yan majalisar dattawa daga yankin arewacin ƙasar sun yi wani taron sirri a jiya bayan da majalisar ta yi wa ƙudurin dokar yin gyara kan tsarin haraji karatu na biyu. Sai dai babu wasu bayanai game da abin da taron ya tattauna, kasancewa shugaban ƙungiyar su wato Sanata Abdulaziz Yar'adua bai wani bayani ba ga manema labarai bayan wannan zaman. Sai dai taron na zuwa ne bayan da wasu 'yan arewa ke ƙara nuna zazzafar adawa kan ƙudurin. Sai amma Sanata Tahir Monguno daga jihar Borno ya ce yin karatu na biyu ba wai yana nufin an amince da ƙudurin ba ne.
Wannan abin da muka yi ba wai muna goyon bayan wannan dokan da shugaban kasa ta kawo majalisa ba. A majalisa bisa ga dokokinmu, ai wannan karantawa ta biyu wannan ba wai shine in mun yarda ba wai batun ya zama doka ba. A'a, wato ne za a kai ta kwamiti. In an kai ta kwamiti, a kwamitin za a kira kowa da kowa, duk 'yan Najeriya da ƙungiyar gwamnoni da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya za su zo su tofa iyakacin albarkacin bakinsu a kan wannan batun ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya. Duk abubuwan da mutanen Najeriya suka fada shi za a kawo gaban majalisar dattijai a sake tattaunawa a kai. Sha'anin doka zuwa majalisa da fari za a karanta ta biyu, in an karanta ta biyu za a kai kwamiti, bayan kai kwamiti za a kawo, in an kawo za a karanta wannan dokan layi ba layi a majalisa. Duk wani layin da ba mu yarda ba za mu cire shi.
To ɗan majalisar dattawan daga jihar Borno ya ce duk da yake akwai wasu abubuwa da yake ganin masu kyau ne a cikin wato ƙudurin, akwai kuma abubuwa da bai aminta da su ba kuma zai kalubalance su.
A dokan akwai wasu abubuwa masu kyau, akwai wasu abubuwa ni da kaina ban yarda da shi ba. Iyalin misali kamar yanzu aka ce ba za a karɓi haraji kayan masarufi ba, ba za a karɓi haraji akan abubuwan da ya ƙunshi ilimi ba, ba za a karɓi haraji magunguna ba, ba za a karɓi haraji a wajen lantarki ba. Kuma duk wanda albashin shi bai wuce minimum wage ba, ba za a karɓi haraji ba. To wayannan duk abubuwa masu kyau ne, ba ma so mu zubar da ruwan da har da yaron. Muna so ne abubuwan da yana da kyau mu bari, abubuwan da ba su da kyau za mu cire shi. Kamar yanzu a cikin wannan batun dokan da aka kawo mana, akwai wani layin da ya ce duk kuɗin Najeriya za a tara shi waje ɗaya kafin a raba. Wannan ba bisa da kundin tsarin kasa ba ne, wanda shine babban doka na kasa, wanda duk doka wanda ta saba wannan ba za ta saya da kafanta ba. Shi yasa wannan layin da ya ce duk kuɗin Najeriya za a tara shi waje ɗaya ba tare da jihohi ba, a federal za a tara, wannan ba mu yarda ba.
Sanata Tahir Monguno kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara kuɗin ruwa na bashin da 'yan kasuwa ke karɓa daga wajen bankuna a ƙasar. Wannan ne karo na shida a wannan shekarar da CBN ɗin ya ƙara kuɗin ruwa a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa game da tsadar rayuwa. Tuni masu masana'antu a ƙasar suka soma nuna rashin jin daɗin su kan wannan matakin.
Abu ne wanda yana dakushe mana ayyukan da muke yi. Kamfanuka da galibi ya kai matsayin da ma ba ma iya karɓar kuɗi daga bankuna na kasuwanci, saboda kuɗin ruwa da aka saka shi interest har kai kaya kan buza ka samu riba.
Shi dai CBN ya ce ƙarin kuɗin ruwan na da zummar shawo kan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Yaya kuke kallon wannan matakin? Ta yaya zai shafi tattalin arzikin Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za ku kasance da mu a hanyoyin da aka saba. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da wato kusan kwata a Najeriya da Nijar. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron shirin da sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je makwabciya Nijar, inda a yau ne aka kammala wani taro na